Na fi ƙarfin talaka. Babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sun dawo gida, Husna ce ta haɗa mata ruwan tea da ya sha madara, ya zama tamkar koko saboda kauri. A lokacin da ta kai wa Nur, samun ta tayi a shingiɗe tana chat da wayarta. Hira suke da Jidda, wacce ita ce ta tsaya ta sallami kowa a wajen birthday ɗin. Sannan ta kwashe wa Nur gift ɗin da aka kawo mata. Husna ta ijiye wa Nur shayi akan durowar gefen gado, tana cewa, "Anty Nur, ki tashi ki sha, saboda zama da yunwa ba daɗi." Nur ta kalli Husna ta ce, "Na gode sosai." Husna ta juya za ta fita. Nur ta tsaida ta da cewa, "Husna, ina so ki faɗa min gaskiya, da gaske wannan guy ɗin Umar ɗin da yake min wankin mota ne da?" Husna ta juyo sannan ta ce, "Shi ne Anty Nur, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ban san zai miki haka ba." Nur ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba komai, za ki iya tafiya." Haka Nur ta sha tea tare da kwanciya tana tunanin Umar. Tabbas ko kaɗan bata ji soyayyar da take masa ba ta tafi ba. Sai dai ita kanta ta kasa tsayar da matsayin da ya cancanta ta bawa Umar. A haka bacci yayi gaba da ita. Washe gari Umar a gidansu ya kwana, sai dai har rana ta yi bai ga kowa ya zo ba. Duk a tunaninsa tun daren jiya Nur za ta turo a zo a yi gaba da shi. Ganin 12 ta yi, ga kiran wayar da su Suri suka ishe shi da shi. Ya san suna jin a ina ya kwana. Haka ya shirya ya fita yana cewa Inna sai ya dawo. Kai tsaye gidan su Haidar ya nufa. Yana shiga ya samu Hajiya da Suri suna ƙoƙarin fita. Suna ganin sa duk suka tsaya suna duban sa tare da son a ina ya kwana. Umar murmushi ya shiga yana duban su sannan ya fara magana. "Na san na yi laifi Momi, a min haƙuri. Wani abokina na bi wani ƙauye akan zai raka ni wajen wani mai magani na anso wa Daddy." Sai a lokacin duk suka saki ajiyar zuciya. Sannan Hajiya Bilki ta ce, "Amma me yasa ka yi hakan Haidar? Ka san yadda kake da maƙiya, dole hankalina ya dinga tashi in na ji ka shiru." Murmushi yayi sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki Momi, ai babu abin da mutum ya isa ya yi sai Allah ya rubuta dama abin zai same ka." "Haka ne, amma ka rinƙa gaya min duk lokacin da zaka yi tafiya irin haka." Umar yana murmushi ya ce, "An gama Momi." Ya shige yana tsokanar Suri wacce ta zuba masa idanuwanta. Nur tun da gari ya waye ta shirya ta fito don fara yin bincike akan Umar. Unguwarsu ta nufa, nan ta samu mai kantin kusa da gidansu ta zuba masa kuɗi. Ta ce tana so ya yi mata aiki akan Umar. Ai kuwa Sani mai kanti jiki na rawa ya ce, "An gama ranki shi daɗe, me kike buƙata?" Nur ta ce, "Ina so duk wani motsinsa in sani, duk abin da yake yi ya zamana ina sani, hakan kawai nake buƙata." Tuni ya Sani ya amince. Nan Nur ta sa masa lambar wayarta tare da shaida masa kar ya sake ya kira ta muddin ba wani abin ya samo mata na game da Umar ba. Sani ya ce, "An gama ranki shi daɗe." Umar tun da ya shiga cikin ɗakinsa ya kwanta, ya sa wayarsa a gaba yana jiran shigowar message daga gun Minat Sharif. Tabbas a kwana biyun nan ta saba masa da jin kalamanta, shi yasa ko da yaushe Allah Allah yake gari ya waye don kawai ya ga ta turo masa message. Shiru yayi ganin har lokacin da take turo masa ya wuce. Samun kansa yayi da shiga wajen tura saƙo. Ya fara rubutu kamar haka: "Ina ta jiran saƙonki saboda yana sa ni farin ciki, amma ina son in tabbatar da lafiyarki domin ita ce abar buƙatata. Saƙo daga UE." Nur na fita a motarta ta ji shigowar text cikin wayarta. Tsayawa ta yi a bakin hanya ta duba. Ai kuwa ganin abin da Umar ya tura mata ya sa ta wani murmushi tana, "Wato ka kamu, ni kuma gashi yanzu na san waye kai. Tabbas zaka san ni ma mace ce mai zuciya a ƙirjinta. Tabbas sai na saka zuciyarka ta so ni tamkar ba za ka iya rayuwa babu ni ba. Sannan ran da zan bayyana maka kaina a gaban jama'a sai na wulaƙanta ka tamkar yadda ka wulaƙanta ni a wajen taro na." Umar bacci ne ya ɗauke sa bayan ya gama tura wa Nur message. Suri ce ta shigo cikin ɗakin. Samun sa da ta yi yana bacci ba ƙaramin daɗi hakan ya yi mata ba. Zuciyarta ta daɗe da gama hasaso mata ba Haidar ne wannan ɗin ba. Wayarsa da ke gefensa ta ɗauka ta shiga dubawa. Da yake wayar ƙarama ce ba security, tuni ta shiga duba message. Saƙonnin da Nur ta tura masa shine yafi jan hankalin Suri. Cikin ranta ta shiga tambayar wacece Minat Sharif, sai dai bata da amsa. Don haka tuni ta shiga duba wajen sent message don ganin irin amsar da ya bata. Ganin duk cikin amsar da ya tura mata babu wacce ta yi nuni da ya amshe ta. Wani sanyi a ranta ta ji, sai dai me yasa ta ga a ƙarshen message ɗin?
Yana rubuta saƙo daga UA. Me hakan yake nufi? Motsin da Umar yayi alamar zai farka yasa da sauri Suri ta ijiye wayar tana miƙewa tsaye. Saɗaf saɗaf ta fice daga cikin ɗakin gudun kar ya ganta. Sai dai zuciyarta ta faɗa nazarin sunan da tayi tozali da shi ya sa a ƙarshe. Sannan kuma tana lura da shi kwata-kwata baya riƙe manyan wayoyinsa. Sanin da tayi wa Haidar kuwa ko da yaushe wayoyinsa na hannunsa. Da wannan tunanin ta nufi ɓangaren ta tana ta zancen zuciya. Bayan kwana biyu Hajiya Rahina ta kira Umar a waya ta shaida masa gobe za ta dawo. Take Umar ya shiga tunanin yadda zai yi ya fito da Haidar tun kafin ta dawo. Ta dawo komai ya rushe masa. Tunda ya ji batun dawowarta ya tattara ya doshi gidan don sanar da Inna za su yi tafiya. Yana so duk lokacin da Haidar zai je gare su ya zamo zai iya irin yadda yake yi musu, shi yasa zai shirya hakan. Ai kuwa ko da ya je ya samu innarsa da maganar tafiyar da zai yi, ta nuna damuwa, amma cikin hikima ya kwantar mata da hankali har ta amince masa tare da masa fatan alkhairi. Bayan Umar ya yi sallama da Inna ya fito ya koma can gidan su Haidar ɗin. Wanka yayi ya shiryo cikin wasu ƙananan kaya masu kyau ya fito. Sai da ya shiga ɓangaren mahaifin Haidar ya samu idonsa biyu ya zuba masa ido yana kallon sa. Umar ya ƙarasa yana mai riƙe masa hannu, a hankali ya furta, "Ina maka fatan alkhairi. Allah ya baka lafiya, sannan ya raba ka da sharrin duk wani abin da zai cutar da kai. Na san ka san cewa ni ba ɗanka ba ne, amma baka da bakin da zaka furta hakan. Tabbas daga yadda kake kallo na, na san ka san hakan, amma ban zo don cutarwa ba. Insha Allahu a yau ɗanka zai dawo gare ka. Ina maka fatan samun lafiya." Umar na cewa haka ya miƙe tare da zare hannunsa daga na hannun Alhaji Bala. Sai dai Alhaji Bala riƙe hannun Umar yayi. Sai ga hawaye na gangarowa daga idanunsa, har sai da Umar ya sa hannu ya goge masa. Sannan ya zame hannunsa ya fito. Samun Hajiya Bilki yayi nan ya ce mata zai je ya dawo ba zai daɗe ba. Ta masa fatan dawowa lafiya ya fita. Tunda ya fito ya shiga motar yake jin duk yanayinsa wani iri. Zuciyarsa ta shiga ce masa, anya abin da zaka yi ka yi wa innarka adalci kuwa? Ta ya zaka tafi ka bar su bayan kai ne gatan su kuma kai ne bangon da suke jingina su ji daɗi? Anya Haidar zai iya riƙe masu maka su inna da kuma ƙanwarka tamkar yadda kake riƙe da su? Haka dai Umar ya ta tunani har ya ƙaraso gidan da Haidar ke tsaye. Ya jima a ƙofar wajen yana nazari. Ya saƙa wannan ya kwance wancan. A ƙarshe dai zuciyarsa ta yanke akan ya shiga ya fito da Haidar, don hakan da zai yi ba ƙaramin aikin lada zai yi ba. Ya san ba shi da ilimin da Haidar yake da shi. In har bai fito da Haidar ba, tabbas ya san dukiyar mahaifin Haidar za ta salwanta a banza, kuma Allah zai saka masa da haƙƙin hakan. Shi kuma duk abin da zai kama Allah zai kama sa da shi, baya ƙaunarsa. Buga gate ɗin ya shiga yi, don ko Hajiya Rahina bai sanarwa zai zo ba. Kuma ya shirya tsaf don sai ya shiga. Rumfa da ya zo ƙofar gate ɗin yana cewa, "Waye a nan?" Umar cikin dakiya ya ce, "Ni ne Umar." Rumfa na jin hakan ya buɗe masa, sai dai bai bar sa ya shigo ba. Ya tsaya yana kallon sa. Umar ya miƙo masa hannu da niyyar su gaisa. Sai Rumfa ya tura hannun yana cewa, "Baba, waya ne lafiya kuwa?" Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Haba Rumfa, ai sai ka bari na shigo daga ciki. Ka san dai in ka ga na zo to tabbas akwai magana da zan yi da photocopy ɗina." Rumfa ya kalli Umar sannan ya ce, "Kauce ka bani waje, sam Hajiya bata sanar da ni zuwanka ba. Don haka ka juya ko kuma ka koma inda ka fito." Umar ya kalli Rumfa sannan ya ce, "Haba Rumfa, ka san dai yadda nake da Hajiya, kuma ka san tana shirin dawowa gida gobe. Shi yasa ta shiga busy bata sanar da kai ba. Kuma yanzu ma sai kiran wayarta nake don in haɗa ku, ka tabbatar da ta san da zuwana, amma wayar bata shiga." Rumfa ya yi guzugi yana kallon Umar kafin ya matsa ya ce, "Shigo daga ciki. Amma gaskiya kar ka kuma, don ina da baki kuma za mu shawu sosai da su." Umar ya ba su hannu suka cafke ya ce, "Kana sha'aninka mutumina." Rumfa ya washe baki yana cewa, "Ai dole mu shana tunda muna da irin su Hajiya Rahina." Haka dai Umar ya shigo cikin falo har cikin ɗakin da Haidar yake. Haidar ya idar da sallar la'asar yana zaune yana ta nazari tare da sake-sake a ransa. Ya ga Umar ya shigo, sosai ya ji daɗin ganinsa, don dama yana kewarsa sosai. Tunda suka fara sabawa da shi ya ji yana ƙaunarsa. Umar yana zuwa ya kalli Haidar ya ce, "Lokaci ya yi ɗan uwa, ya kamata ka hanzarta tashi Canza kayanka ka saka nawa, ni kuma na saka naka. Haidar ya dube sa sannan ya ce, ba zan iya hakan ba, domin yin hakan ni ma ba zai min daɗi ba. Ta ya zan fita daga masifa kai kuma ka shiga? Ni dai na haƙura kawai, ka bar wannan maganar. In lokacin fitowa ta yayi zan fito. Umar ya durƙusa wajen da Haidar yake zaune ya ce, haba ɗan uwa, sai ka ce baka yarda da ni ba? Ni da kaina na amince da hakan, kuma har ga Allah ba zan iya riƙe dukiyar mahaifinka ba. Ban yi karatu ba, kuma aikin kamfani dole sai mutum yana da ilimi. Umar ya riƙo hannun Haidar ya ce, taimako ɗaya zaka min shine ka kula min da innata da kuma ƙanwata. Hakan zai sa in ji daɗi a cikin zuciyata. Haidar ya share ƙwalla da ke idanunsa sannan ya ce, shikenan, insha Allah kai ma ba za ka jima ba za ka fito daga nan. Umar ya ce, yauwa na gode daga yadda da ka yarda. Maza ka tashi ka shirya kar ya shigo. Tuni suka yi canjin kaya, suna canzawa Rumfa ya bugo ƙofar yana cewa, Umar ka fito ina jiran ka, baƙina na hanya. Tuni Umar ya shaida wa Haidar inda ya rubuta masa lambar wayarsa za su dinga magana, don ya shaida masa yadda zai dinga tafiyar da su inna. Haidar na fitowa kwata-kwata Rumfa bai lura ba, tunda dai ya ga kayan jikinsa shine a jikinsa. Haka ya shiga motar ya bar cikin gidan. A haka bacci yayi awon gaba da Nur mai cike da tarin mafarkai akan Umar. Haidar banda juye-juye babu abin da yake yi saboda tunanin Nur da ya zauna masa daram a ƙirjinsa. A ƙarshe dai da ya ga ya kasa bacci, tattarawa yayi ya ɗauro alwala ya fara sallar nafila. Washe gari tun asuba jirgin su Hajiya Rahina ya sauka. Tunda ta iso ta nufi ɗakin Haidar don tana so su yi magana da Umar akan wane ci gaba aka samu bayan tafiyar ta a game da kamfani. Makullin da ke hannunta ta sa ta buɗe, sai dai tana shiga ta ga baya cikin falo. Bedroom ɗin ta nufa kai tsaye. Tana tura ƙofar ta samu Haidar yana ta shan baccinsa hankali kwance. Yanayin da ta gansa ne yasa ta shiga kallonsa tana wani lumshe idanuwa. Daga shi sai singlet da boxer, duk cinyoyinsa a waje, ga jikin nasa duk gashi. Cikin zuciyarta ta shiga tunanin yadda za ta samu kan Umar ya dinga ɗebe mata kewa. Don a iya ganin da ta yi masa yanzu, ta ji ta kamu da sha'awarsa. Tunowa da abin da ya kawo ta ɗakin nasa da kuma gudun kar gari ya gama wayewa Suri ko Hajiya Bilki wani ya ganta, yasa ta yi saurin nufar wajen da yake tana tashinsa. Haidar cikin baccinsa ya ji ana cewa, Umar, Umar ka tashi za mu yi magana. Buɗe ido yayi ba tare da ya juyo ba don jin muryarta. Kawai ya san ta dawo garin kenan. Garin kenan. Sai ta kansa yayi sannan ya juyo yana miƙewa zaune tare da cewa, Hajjaju saukar yaushe? Hajiya Rahina zuba masa idanuwa ta yi kafin ta ce, saukar yanzu. Don ko ɗaki na ban shiga ba na nufo wajenka. Haidar ya miƙe yana cewa, bara na wanke baki sai na zo mu yi magana. Hajiya Rahina da sauri ta dakatar da shi da cewa, ba sai ka wanke baki ba Umar. Ka san dai a koda yaushe wannan kazar yarinyar za ta iya shigowa. Yana jin hakan ya san da Suri take. Nan yayi murmushi yana cewa, to Hajjaju ina jin ki. Dubansa ta yi sannan ta ce, ni sai na ga duk ka rame kuma ka yi haske. Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, na yi zazzaɓi kwana biyun nan shi yasa ko da na ji. Amma sai ka canza sosai tamkar wancan shashashan. Yanzu dai ya maganar takardun da na saka ka binciko min? Haidar ya busar da wata iska daga bakinsa sannan ya ce, har yanzu akan bincikar su nake. Na san nan ba da jimawa ba zan samo miki su. Murmushi ta yi sannan ta ce, yauwa Umar, aikin ka na yin kyau. Ka sa idanu sosai domin so nake na samu a san yadda za a fitar da Alhaji neman magani. Haidar ya kalle ta sannan ya ce, shikenan, insha Allah zan yi yadda kike so. Murmushi ta yi sannan ta matso gab da shi, har numfashinsu na dukan juna. Da sauri Haidar ya ɗan ja da baya yana kallon ta. Murmushi ta yi masa sannan ta ce, bari na tafi, anjima in ka shirya zan zo mu fita tare. Daga nan zan baka tsarabarka wacce zaka kai wa su innarka da Amira. Haidar wanda ya ƙosa da ta fita da sauri ya ce, shikenan ina godiya Hajjaju. Ficewa Hajiya Rahina ta yi cikin tafiyar ɗaukar hankali. Tana fita Haidar ya zauna a bakin gado yana nazari. Tabbas da gaskiyar Umar da ya ce masa ya bi komai a hankali, saboda Hajiya Rahina shu'umar mace ce. Lallai in har ya ce zai bi abin a tashin hankali, to tabbas za ta ɗora musu wani bala'in ba tare da sun shirya ba. A can ɓangaren Nur kuwa, tana tashi da safe ta ji zuciyarta ta kuma kamuwa da son Umar. Zama ta yi a kan gadonta ta yi tagumi hannu bibbiyu Tare da tunanin yadda so yake neman zubar mata da ƙimarta. Umar talaka ne, me yasa zuciyarta ta kamu da son shi? To masu sauraro.